Ranar Alhamis da ke zama 7 ga watan Rabi'u Thani shekara 1446 bayan hijirar fiyayyen halitta Nabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 10 watan Oktoba na shekarar 2024 miladiya. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran kamar yadda aka tsara. Sunana Nura Haruna Mudi tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani. Ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa NLC ta cicciki gwamnatin tarayya kan sabon ƙarin farashin man fetur. Ƙungiyar ƙwadagon ta buƙaci a janye ƙarin farashin man nan take, tana mai cewa rashin sanin ya kamata ne cewa kamfanin mai mai zaman kansa da ke tantance farashin albarkatun man, kamfanin NNPC Limited, ya sanar da ƙarin farashin mai zuwa a ranar Larabar daga naira 898 zuwa naira 1,030. Da ke mai da martani kan halin da ake ciki, shugaban ƙungiyar ƙwadago ta NLC Joe Ajaero ya yi mamakin dalilin da ya sa gwamnatin tarayya ke ci gaba da sauya farashin kusan kowane wata duk da cewa ba fara aiwatar da mafi ƙarancin albashi ba. Ya ce matakin zai ƙara zurfafa yanayin talauci yayin da ƙarfin tattalin arziki na ƙasa ke raguwa, ƙarin rashin ayyukan yi tare da illa mai yawa. Don haka akwai buƙatar janye ƙarin farashin na baya-bayan nan da na yanzu.
To anan kuwa farashin man fetur ya karu a Kano, inda gidajen sayar da man fetur din na NNPCL ke sayarwa a kan naira 1,070 kowace lita. Masu sayar da man fetur din masu zaman kansu irin su AA Rano suna sayarwa a kan naira 1,100 kan kowace lita, yayin da Fara-Fara da kuma IMG suka kayyade farashin nasa akan naira 1,150 kowace lita. Ƙarin farashin dai ya haifar da fargaba a tsakanin mazauna Kano, musamman ma masu hawa babura da kuma motocin haya da sauran masu ababen hawa na gida, inda yanzu haka suke kokawa da tsadar man fetur ɗin. Wani direban babur mai suna Faruk Bala ya bayyana takaicinsa, inda ya kwatanta al'amarin da mummunan yanayi. Shi kuwa wani mai suna Ibrahim Dan Juma ya ce ya kaɗu da faruwar al'amarin, inda ya ce da ya san za a fuskanci sabon ƙarin farashin na man fetur, to da ya sai ko da lita guda ne ya ajiye a gida.
Gwamnatin tarayya ta kaddamar da wani shafin yanar gizo wanda zai baiwa masu amfani da man fetur damar canza injinan motocinsu zuwa masu amfani da makamashin gas samfarin CNG, sannan su biya kuɗin aikin daga baya. Hukumar wayar da kan jama'a ta ƙasa NOA ta sanar da sabon shiri a cikin wata sanarwa da ta fitar. Ta ce waɗannan zaɓin biyan kuɗin sun ba da damar canza tsarin injinan ababen hawa kuma a biya daga baya cikin sauƙi. Hukumar ta ce tare da sauƙin kuɗin aikace-aikace da kuma tsarin amincewa da sauri, za a tallafa masu cin gajiyar kowane mataki na amfani da hanya domin tabbatar da ganin babu wata matsala. NOA ta buƙaci masu ababen hawa da su ziyarci shafin na gocng.ng domin farawa cikewa.
To anan kuwa an kama wani dagaci na garin Runka da ke karamar hukumar Safana a can jihar Katsina mai suna Usamata Adamu da laifin bayar da bayanai ga 'yan bindiga. Kakakin rundunar 'yan sanda a jihar ta Katsina SP Abubakar Sadiq Aliyu shi ya bayyana hakan a lokacin da yake holan wasu mutane guda 15 da ake zargi da aikata laifuka daban-daban a birnin Katsina. Sadiq Aliyu ya bayyana cewa rundunar 'yan sanda a jihar ta Katsina, yayin da take aiki da sahihan bayanan sirri a ranar 3 ga watan Oktoba, ta bi sawu tare da kama dagacin mai shekara 45 a duniya a ƙauyen Sabon Gida da ke karamar kuma Igabi a can jihar Kaduna. Kakakin 'yan sandan ya ƙara da cewa wanda ake zargin ya ansa laifinsa, sannan kuma ya ƙara ambato wasu da suka haɗar da Raba Sada mai shekara 62 da kuma Nasiru Sha'aibu mai shekara 48, dukkaninsu 'yan ƙauyen na Runka da ke karamar hukumar Safana.
Sojoji da ke barikin Ojo ƙarƙashin jagorancin wani abokin aikinsu da har yanzu ba a tantance ba, waɗanda aka kama da laifin tuƙi a kusa da wata tashar mota da ke Legas, sun daɓa wa wani ɗan sanda mai suna Saka Gani wuƙa wanda har ya mutu. Sojan, wanda baya sanye da kakinsa a lokacin da yake tuka wata motar bas ƙirar Volkswagen mara rajista a cikin cunkoson ababen hawa, jami'in ɗan sandan ya tare shi a lokacin da yake bakin aikinsa. Cikin fasata da matakin da 'yan sandan suka ɗauka, sai hatsaniya ta kaure da sojan da ya tuntuɓi wasu abokan aikinsa kuma suka fito daga barikin Ojo suka farwa 'yan sandan. Gani ya samu raunuka daban-daban a yayin harin, inda aka garzaya da shi asibitin koyarwa na jami'ar jihar Lagos.
Hukumomin soja da na 'yan sanda har yanzu ba su mai da martani ga buƙatar jaridar Punch kan lamarin ba har zuwa lokacin haɗa wannan rahoto.
To bar mu koma can birnin tarayya, inda majalisar dattawa ta yi Allah wadai da matakin da ta ce wasu gwamnoni sun ɗauka na samar da dokoki da za su baiwa ƙananan hukumomin jihohinsu umarni su riƙa tura kaso na kuɗaɗensu na wata-wata zuwa asusun haɗin gwiwa na jihohin. Majalisar Dokokin Jihar Anambra dai ta zartas da ƙudurin doka na gudanar da ƙananan hukumomi ta shekarar 2024 a ranar Talata, yayin da ƙungiyoyin fararen hula suka zargin cewa ƙudurin wani yunkuri ne na gwamna Soludo na murɗe shugabannin ƙananan hukumomi domin biyan kuɗaɗen da gwamnatin tarayya ke tura musu zuwa ga gwamnatin jihar. Rahotanni sun nuna da cewar wasu majalisun dokokin jihohin ma sun yi dokar da ta shafi gudanar da ƙananan hukumomi. A ranar Laraba dai majalisar dattawa ta buƙaci dukkanin ɓangarorin gwamnati guda uku da su ba da cikakkiyar dama ga hukuncin da kotun koli ta yanke dangane da 'yancin cin gashin kai na ƙananan hukumomi a Najeriya, tare da yanke shawarar haɗa kai da majalisar wakilai domin gyara waɗansu tanade-tanade cikin kundin tsarin mulkin ƙasa na shekara ta 1999 da aka yi wa gyaran fuska domin tabbatar da aiwatar da cikakken 'yancin gashin kai babu wata gargada. Ƙudurin ya biyo bayan wani ƙuduri da mataimakin shugaban majalisar dattawa Dr. Barau Jibril ya ɗauki nauyi da kuma Sanata Abdul Ningi har ma da Tahir Monguno, waɗanda suka goya wa ƙudurin baya.
A nan kuma gwamnatin tarayya ta ce ta kammala wani umarnin zartarwa na aiwatar da cire harajin kayayyaki VAT akan magunguna da kuma na'urorin harkokin kiwon lafiya. Mai magana da yawon ma'aikatar lafiya ta tarayya Alaba Balogun a cikin wata sanarwa ya ce an kammala kawar da VAT cikin kuɗin daidaita umarni na zartarwa. A cewar sanarwar, tsarin aiwatar da daidaiton yana wakiltar ginshiki na uku na ƙudurin ma'aikatu huɗu wanda ke mai da hankali kan buɗe darajar ɓangaren kiwon lafiya. Wannan dai na zuwa ne kimanin watanni 4 bayan da ministan lafiya da walwalar jama'a Farfesa Muhammad Pate ya bayyana cewa shugaban ƙasa Bola Tinubu ya sanya hannu kan dokar zartarwa kan magunguna da kuma kayayyakin asibiti.
To daga sha'anin na kiwon lafiya bari mu koma ɓangaren siyasa, inda rikicin da ya barke tsakanin tawagar lauyoyin PDP da APC a ofishin INEC da ke birnin Benin ya kawo cikas a ranar Laraba wajen duba kayan zaɓe da aka yi amfani da su a zaɓen gwamnan jihar Edo da aka kammala ranar 21 ga watan Satumba. Tawagar lauyoyin PDP dai ta dage cewa ya kamata a fara bincike da tsarin tantance masu kaɗa ƙuri'a da ke cikin na'urori, yayin da lauyan APC ya buƙaci a fara da rijista ta masu kaɗa ƙuri'a kamar yadda kotu ta bayar da umarni. Bayan takun sakar da aka fuskanta dai, tawagar lauyoyin PDP ta fice ba tare da yin magana ko da da 'yan jarida ba, amma lauyan APC Victor Shunuma ya bayyana cewa an amince da matsayin jam'iyyar ne a lokacin da aka lura cewa kotu ta ba da umarni a fara bincike da rijistar masu kaɗa ƙuri'a. A yau Alhamis ne ake sa ran dukkaninsu za su sake zama domin fara duba kayayyakin da aka yi amfani da su wajen zaɓen gwamnan a Edo. Da yake mai da martani, darakta janar na yaƙin neman zaɓe na Asu Oge Machu Abdundren ya yi zargin cewar da gangan ne hukumar INEC ta jinkirta binciken kayayyakin zaɓen saboda shari'a ta ɗauki dogon lokaci a gaban kotu.
Ana sauraron labaran Barka da Asuba kai tsaye da kanan mita 93.1 Arewa Radio, tashar Hausa Zalla a da kace mu. Madalla mai sauraro, barkamu da dawa. Za ka kallon labarin kai tsaye ta shafin mu na Facebook akan Arewa Radio 93.1. Yanzu za mu tsallaka ƙasashe na ƙetare, inda wani jirgin saman Turkish Air da ya nufi Istanbul ya yi saukar gaggawa a birnin New York bayan da direban jirgin ya mutu ana cikin tafiya. Jirgin ya tashi a ranar Laraba, amma an tilasta masa karkata da akala bayan da matukin jirgin a mai shekara 59 ya suma. Yahaya Ustun, mai magana da yawun kamfanin jirgin na Turkish Airlines, ya ce ma'aikatan jirgin sun baiwa matukin jirgin agajin gaggawa tare da ƙoƙarin farfado da shi, amma sun gaza yin nasara. Ya ce matukin jirgin ya yi aiki da kamfanin tun daga shekarar 2007 kuma ba shi da wata matsalar lafiya. Jami'in na kamfanin ya ce an shirya yadda fasinjojin za su karasa zuwa birnin Istanbul daga birnin na New York.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To a fagen na harkokin kasuwanci, a cikin labaran na Barka da Asuba na wannan rana, gwamnatin tarayya ƙarƙashin jagorancin Shugaba Bola Tinubu ta samu lamani na dala biliyan 6.45 daga Bankin Duniya a cikin watanni 16 kacal. Adadin ya karu zuwa sabon adadi ne biyu bayan amincewa da waɗansu sabbin rancen kuɗi guda akalla uku da suka kai dala biliyan 1.57 daga Bankin Duniyar domin gudanar da ayyuka daban-daban a Najeriya, kuma ana sa ran za su ƙara karuwa nan da watanni masu zuwa. Hakan na zuwa ne yayin da masu ba da lamanin na duniya suka amince da bukatun lamani na ƙasa da ƙasa guda 36 ga gwamnatin tarayya, wanda ya kai jimillar dala biliyan 24 da miliyan 88 a cikin shekaru 5. Waɗannan amincewa dai na da nufin samar da kuɗaɗe na aikin raya ƙasa daban-daban a faɗin ƙasar nan, sun kuma zo ne ana tsaka da nuna damuwa game da ƙaruwar basussukan da Najeriya ke karɓa, wanda ya haifar da tambayoyi dangane da ɗorewar wannan alƙawura na kuɗi da kuma batun tsarin tasirin hakan mai dogon lokaci akan tattalin arzikin ƙasa.
Za ku saurari labarin wasanni.
Kwallaye uku da Pernille Harder ta zira sun tabbatar da dawowar Arsenal gasar kofin zakarun Turai ta mata da ci 5-2 a karawar da suka yi da Bayern Munich. A wani ɓangaren kuma, nasarar da Manchester City ta samu akan Barcelona ita ce farkon gasar cin kofin zakarun Turai ta mata, amma ta nuna abin da za ta iya. Yar wasan bayan Ingila Naomi Lizelle ta taimaka wa Manchester City ta sha da kyar da ci 2-0 filin wasa na Joy. A nan kuma, dukkanin 'yan wasan Super Eagles 23 da aka gayyata a wasan neman gurbin shiga gasar cin kofin AFCON da za a yi da Libya a ranar Juma'a yanzu haka suna can a sansanin su na Uyo a shirye-shiryen fafatawa mai mahimmanci a filin wasa na Godswill Akpabio.
Labaran abubuwan da suka faru a rana mai kama da ta yau.
To a rana mai kamar ta yau ɗin, 10 ga watan Oktoba amma a shekara ta 1979 ne Najeriya ta dawo kan turbar mulki na dimokuraɗiyya bayan da aka tabbatar da cewar an shafe tsawon shekara 13 da mulki ƙarƙashin sojoji, yadda kuma aka bayyana cewar kimanin mutane akalla 70,000 ne suka taru a dandalin Tafawa Balewa Square da ke can jihar Lagos, waɗanda suka nuna suka tabbatar da ganin an ƙaddamar da gwamnatin farar hula ƙarƙashin jagorancin Alhaji Shehu Shagari. To mai sauraro, da haka muka kawo ƙarshen labaran na Barka da Asuba a wannan safiya, amma kafin mai sallama akwai maimacin kanunsu. Tun da farko an ji cewa Majalisar Dattijai ta cicciki gwamnoni akan yunkurin samar da dokoki da za su tilasta wa ƙananan hukumomi su riƙa tura kasan kuɗaɗe da suke samu zuwa wani asusu na haɗin gwiwa. Rikicin PDP da APC ya hana aikin duba kayan zaɓe a jihar Edo bayan da lauyoyi suka yi musayar yawo. A ƙetare, wani jirgin saman Turkish ya yi saukar gaggawa a birnin New York yayin da matukin jirgin ya mutu a sararin samaniya. Sanin hali ya fi sanin kama, sanin hali ya fi sanin kama, karin magana kenan a wannan rana ta Alhamis. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum, ko Lawale Omoni ne tsara labaran kamar yadda aka ji, suna na Nura Haruna Mudi tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani muke cewa a ci gaba da kasancewa da Arewa Radio a zangon.